A Turuki, yanzu ga mu a wannan fili na Sani Abacha Youth Center. Kin gani mun je mun shiga, ga mutane, ga shi da ƙyar takalmi na na samu na fito da shi lafiya a wajen.
Ai ke dai bari, wannan turmutsutsin dai da aka shiga kan abin da sai addu'a. Amma kuma alhamdulillah, tun da gashi an yi taro ana kan yi ma kuma ana samun nasara.
Ga bil'adama daban-daban daga jihohi daban-daban duk sun zo domin murnar wannan farin ciki nasu na Maulidi.
Wannan haka yake.
To yanzu ina muka ga ina kuma za mu?
Eh to, tunda yanzu mun samu nasarar yin shirinmu kuma mun zanta da ita Sidiya. Alhamdulillah, za mu so su ma masu kallo su biyo mu domin su ji abin da zai kasance.
To yanzu masu kallo kenan kike so ki ce yanzu mu je mu jiyo me Sidiya Rahama kenan ta ce.
Mu je mu kalla tare da su.
To shikenan, babu matsala. Masu kallo, ku biyo mu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Rahama Sharif Mika'il, garkuwar Tijjanawa, jagorar Sharifai. Ainihin an haife ni a unguwar Rijiyar Lemo, a unguwar da ake cewa Ɗaiba, kuma na yi makarantar Madinatul Ahbab wata Lamis Islamiyya, na yi kuma SAS, wato Aliya, ɓangaren mata ta part-time Asabar da Lahadi. Na yi kuma legal, ita ma part-time Asabar da Lahadi, inda na yi haɗa diploma ɗina. To kuma a yanzu muna cikin wannan harka ta wannan ƙungiya ta Maulidi, wanda ainihin ƙungiyar sunanta Majma'ul Ahbab Sheikh Ibrahim Inyas, wanda an kafa ta a Lagos. Iyayenmu ne suka kafa ta a lokacin muna 'yan mata, ni da ƙanwata, mu kaɗai ne mu biyu mata a wannan ƙungiya ta Majma'ul Ahbab Sheikh Ibrahim Inyas, sanda aka kafa ta a Lagos a ƙarƙashin jagorancin Sida Hamal Kaula. Allah ya ji kansu gaba ɗaya iyayen namu, Allah ya musu wafati. Inda kuma wannan ƙungiya take ci gaba da asasa wannan maulidi na Maulana Sheikh Ibrahim Inyas, inda har Khalifa Ishaqa Rabi'u Kadimul Qur'an ya shigo cikinta, ya zama uba a cikinta, ya zama jagora, yanda maulidin ya zama da a Lagos kaɗai ake yi, yanzu kuma ya zama na ya faɗaɗa da ainihin shawarar Khalifa, ya ce a maida abin ya zama ko ina ma su samu tabarrukin abin, sai aka maida shi a yi nan jihar, a yi nan jihar, har ta kai gashi kuma aka zo aka yi tsaye da matsaya cewa duk bayan shekara 5 za a riƙa yin shi a nan jihar Kano. To yanzu ana gabatar da wannan maulidi a jihar Kano a ƙarƙashin ƙungiyar Shura da ainihin ƙungiyar Samarin Tijjaniya, wadda ake kiranta Tijjaniya Youth, wadda ina cikinta, ina ainihin matsayin shugaba ta da'awa a cikin wannan ƙungiya. Sannan kuma a ƙarƙashin ƙungiya ta Majma'ul Ahbab reshen jihar Kano, ana tafiya tare ga baki ɗaya, kafaɗa da kafaɗa. Wannan shine a takaicen tarihi na. Eh to, alhamdulillah, wannan maulidi shine karo na 39 kamar yadda ya zo a rubuce. An daɗe ana yi, ainihin shekara a kusan ainihin 29, afuwan, 29. Eh, ana gudanar da shi 29.
Wani jan hankali zaki da 'yan uwa mata da suke tasowa game da wannan?
Abinda zan jawo hankalin 'yan uwana mata a ciki, idan kowa ya zo ya zama na a cikin nutsuwa da kamewa da bin dokokin Allah subhanahu wata'ala gwargwadon iko, domin shi wurin maulidi wuri ne wanda za a samu ladabi a kuma samu wani karatu, domin wata makaranta ce inda za a gaya maka halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka biyo sunnarsa magabata da irin ayyukan da suka yi, domin kai ma ka yi himma, ka zabura, kai ma ka tafi akan daidai. Wannan shine kiran da zan yi wa 'yan uwana mata akai.
Yanzu maulidi na gaba a wace jiha za a yi?
Eh to, ba su sanar ba, domin a ka'ida duk sanda aka tashi maulidi, to a nan ne filin maulidin manya sukan sanar. Idan kuma waɗanda suka kakkawo buƙatar a yi musu ya zama na jihohi da yawa, wannan jihar tana so, wannan jihar tana so, to za a dakatar da kowace sanarwa cewa sai an zauna an tattauna an ga wace jiha ya fi cancanta a yi saboda yanayin da ƙasa take ciki.
Sai an ga jihar da zai zama na in an yi ba wata matsala. To wannan shine, kuma an fi yin shi yanzu a arewacin Najeriya sakamakon yin da ake yi a kudanci, saboda yanayin wuraren saukar baƙi, su gidajensu ba irin namu ba ne ba. Wani ma gidan shi ɗakinsa ɗaya a gidan haya yake. To in ya tafi, wa'annan baƙi namu in sun je kudu ba lallai a samu masauki ba. To yanzu an fi yin shi a arewa. Amma godiya nake nema.
To alhamdulillah, kin ga yanzu Anti Ruki mun je mun tattauna da Sayyada. Kuma ga abin da ta faɗa mana. Yanzu kuma kin ga so muke yi za mu koma mu je mu tattauna da sauran kuma al'ummar da muka tattauna da za mu tattauna da su nan gaba. Kin ga yanzu komai namu yayi saiti, tun daga shi hulata yanzu na ɗan gyara ta da kuma ɗan jakata da ɗazu da jaka na, yanzu kuma jakar ta. Wannan taro dai alhamdulillah.
Gaskiya dai kan taro alhamdulillah, yanzu gashi nan komai yayi daidai, ba kamar da zai turmutsu yayi yawa ba. An yi taro an gama lafiya, amma yanzu za mu ƙara komawa ga wanda suka halarci wannan taro domin mu ƙara jin abubuwan da ke tare da su.
Wannan haka yake. To yanzu yake kawai cewa zaki mu koma mu je mu ci gaba da jin ra'ayoyin al'ummar da suka halarci wannan babban biki, ko in ce wannan babban taro na Maulidi.
Gaskiya wannan haka yake.
Alhamdulillah.
Masha Allah. To alhamdulillah dai, kamar yadda masu kallo suke gani, wannan taro an yi lafiya kuma an gama lafiya, babu wani damuwa da aka samu, alhamdulillah. Allah Ubangiji ya ƙara maimaita mana wata shekarar mu zo mu ƙara ganin irin wannan, alhamdulillah.
Ku biyo mu domin ganin yadda sauran tattaunawar za ta kasance tare da masu kallon mu.
Kana magana da Awwal Lamaiki, shugaban matasan sha'irai na Hotoron Arewa. Wannan taron ya ƙunshi abubuwa da yawa. An haɗa taron ne ana cewa taron Shehu Maulidin ƙasa, to amma taro ne ya ƙunshi abubuwa da yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Taro ne da yake haɗa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ana faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana yin diwani, ana yin yabo. Gaba ɗaya taron an yi shi ne ya ƙunshi soyayyar manzon Allah.
Sunana Usman Abubakar sunana. Ina cike da farin ciki da haɗuwanmu kuma da wannan babban rana wadda Allah ya maimaita kawo muna. Allah ya sa a taro lafiya. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya ƙara mana soyayya Shehu da Shehu Ahmadu Tijjani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alheri.
Aka da mukan lawo a daga cikin birnin Kano kace kake ka shigo wannan taro kenan?
A cikin birnin Kano nake, Malladan. A nan ne asalinmu muka koma Ƙofar Waika. Yanzu gidan malaminmu yana Ƙofar Waika. Sunansa Shehu Abdulmajid Salga. Almajirin Malam Salga ne. Almajirin Shehu Abdullahi Salga ne. Shi Malam Salga shine mahaifin Shehu Abdullahi. Shi kuma Shehu Abdullahi shine ainihin wanda suka rayu tare da malamin namu. Allah ya jaddada musu rahama. Alhamdulillah, babban jan hankali na farko shine neman ilimi. In aka nemi ilimi, to kowane abu zai iya shigowa a ciki. Saboda mu wannan hanyar da muka bi ita ce muka bi har muka gano amfanin wannan taro. To yanzu wannan taro kowa ya zo ya san cewa lalle hakikanin mai shugabancin nan babban masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, babban masoyin Shehu Ahmadu Tijjani ne. Mu kuma iya sana'ar mu kenan, daga Allah sai Annabi sai Shehu Tijjani sai shugaban wannan taro shine Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala.